Wato jama'a, tun da nake ban taɓa ganin abin da ya tayar man da hankali irin wannan al'amarin ba, ya ɗarme man kai. Wato jama'a, kun san abin da yake faruwa? Wannan jana'izar da ake a Jamhuriyar Musulunci, a nan aka kama wasu mutane biyu suna yunƙurin yin bombing ɗin gurin. A nan ciki fa aka kama mutane biyu a Jamhuriyar Musulunci, wa'inda ma'aikata suka kama su, sojoji suka kula da su, dakarun juyin juya hali suka kula da su. Da yake dakarun juyin juya hali a gurin suna nan kule da duk abin da yake faruwa, suna kallo ta Kamaru, sannan suna akwai masu sanya ido a gurin, wa'inda suke lura da kai kawun mutane, wa'inda suke lura da wasu wa'inda ke yunkurin aikata wani abu wanda ya yi muni. Kuma wa'inda aiko su aka yi, wa'inda an ba su wannan kwangilan ne su zo su tayar da bama bamai a gurin. Amma dakarun juyin juya hali sun samu nasarar kama su, kamar dai yadda kuka ga wannan bidiyon da na saka muku. Ga sunan dakarun juyin juya hali a nan take suka kula da suwa, suka kama su. Kuma da aka bincike su, suka tabbatar da cewa kwangila ce aka ba su, wanda suka zo da bomb, suka so su yi bombing wurin, sun yi attempting. Ka inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wato jama'a, ban taba ganin abin da ya tayar man da hankali irin wannan abun ba. Muna fatan Ubangiji Allah ya ƙara karewa, ya tsare gaba. Kuma sojojin Najeriya, tun da ya ba ku shawara ku je ku kai ma wata ƙasa hari, ku je ku kai ma wata ƙasa hari, ku tarko mana bala'i, to ku je ku kai, ku je ku kai. Ba South Africa kuke kai ma hari ba, ku je duk inda za ku kai hari, ku je ku kai ma wata ƙasa hari. Wannan masibar da muke ciki kun kasa magance mana ita, ake magana wai su kai hari a wata ƙasa, su kai hari a wata ƙasa. Mu da ke magana ya za a yi su magance mana wannan matsalar da muke fama da ita ta 'yan ta'adda. An hana mutanen karkara noma. To an hana mutanen karkara noma, kai kuma da kake birni, me zaka ci? Me zaka ci? Noma, kai ne kake noma da kanka? Sai su ne suke nomawa ka zo ka ci, an hana su noman. Sannan kuma kake magana to wai su je su tarko mana wani bala'i a wata ƙasa, su kai ma wata ƙasa hari. To sojojin Najeriya, ku shirya, ku shirya, ku shirya fighter jet naku, ku je ku kai hari wata ƙasa. Tunda abun hauka ne. Wani irin South Africa? Ba South Africa, ko nan Najeriya kana ganin an bar mun zama lafiya? Ka je kudu ka ga yanda ake walakanta 'yan arewa. Ka je ka gani yanda ake walakanta su. Balantama waɗanda suka yi gudun hijira suka je wata ƙasa da sunan ƙasarsu suna shan wahala, sun je cirani ne. Har kake magana to wai tunda dai an walakanta su, wai a nan ta wai a je a tada fighter jet, a je a yi bombing ɗin wata ƙasa su ja mana bala'i. Wannan musibar ma da muke ciki sun kasa magance mana, su ja mana wani bala'i, a zuwa iya kashe mu. Me ya rage mana? Yawa ce za a yi. Wannan musibar da muke ciki ko ita ba ta yi mana yawa ba. Wannan ta 'yan ta'adda, sun gagara magance matsalar 'yan ta'adda, balanta ma su takuro wata ƙasa su je su kai hari. To ku je ku kai hari, ku je ku kai hari South Africa, South Africa, South Africa. Ko mutanen Ghana ya ake da Ghana? Ko Ghana ba haka suka sha da mutanen Ghana waɗanda suke a can South Africa? Ba haka suka sha wahala ba? Ko nan na munan Najeriya a arewa ma, dan arewa idan ya je a kudu, je ka ga yadda ake walakanta shi. Balanta ma ka yi magana wai an walakanta 'yan Najeriya, wai saboda haka a je a kai hari.
Ƙasar Nijar, wato ƙarƙashin jagorancin Abdulrahman Tchiani, sun kama mutane aƙalla 16 wadda suke alakanta kansu da matsayin jinsi, wadda kuma a baya ƙasar Nijar ta tanadi doka, duk wanda ya alakanta kansa a matsayin jinsi ɗaya, wato akwai hukunce-hukunce wadda doka ta baya. Dai wannan mutane guda 16, hukuncin wato ɗaurin a kurkuku shekara 10 zuwa dai shekara 5, wadda ya danganta da yanayin abun yadda ya kama. Sannan kuma akwai tara akalla dala 18,000 zuwa dala 100,000. Da Abdulrahman Tchiani ya ce ba za a tsaya ana kallon wannan al'amarin ba, duk wanda aka kama da irin waɗannan abubuwan, to lalle lalle hukunci sai ya hau kansa gaba ɗaya a ƙasar Nijar. To a yi mana following, a yi liking, a yi sharing don mu ci gaba da kawo muku irin waɗannan labarai masu inganci da faɗakarwa. Mun gode. A yi following, a yi liking, a yi comment duka don a ci gaba da kawo muku irin waɗannan labarai.